Saboda in baka iya kama barawo ba, barawo sai ya zira ka. Sai na dabara na ce, kai, wannan kashe kuɗin da ake yin nan kaɗan ne, zai wahala a ce haka ne. Sai na dabara na ce, in kun san wata ba ku san wata ba. Sai na nemi CBN, na ce ku bani kuɗin ministry da perm sec ya ce sun kashe kaza da kaza, na yi comparing. Da aka kawo, sai na ga shi abin da yake ban daban, hakikanin abin da ke reflecting a account daban. Ashe canja takardun ake dan a kawo. Ina hada, na ce to wannan maganar babba ce. Sai na yi cover letter, na ce ga abin da aka yi a nan, ga abin da suka bani, hukuma kaza ku zo ku bincike su. Sai na mika, sai na koma gefe na yi shiru. Shi yasa tun da na yi minista na kammala, da ina ofis da ina wajen ofis, ko officially ko a ɓoye, duk duniya ba zai taɓa kira na yace ga wani abu kai na laifi. Ni ba ta mini ba. Ba wai wayo na bane, ka fahimci doka, ka kare kanka iya gwargwado, kuma ka yi addu'a Allah ya taimake ka. Babu bita da kulli da ba a yi ba, amma ni ba a taɓa mun ba. Kai, a shekara 7 da na yi NITDA uku da minista kusan bakwai zan ce, ba a taɓa kira na a wata ma'aikata wai a tuhumce ni ko a zo a ɓoye a ce ga wani abin da kai da muka gani ba gaskiya ba. Wallahi tallahi ni ba a taɓa mini ba. Kan issue lowest responsive bidder, ina DG na duk da akwai abin da ya faru na dariya. Wasu suka yi petition ina wurin cewa wai an ba da wasu kwangila na gina ICT hub. Akwai ɗaya a University of Lagos da na yi, akwai ɗaya a Imo State, akwai ɗaya a jami'a a Gombe, akwai ɗaya a Minna. Sai suka ce wai kowane ɗaya an yi shi akan naira biliyan 1 ne, kuɗin yayi yawa. Kan irin dai abin da nake magana. Alhali dukka huɗu da aka yi ba su kai 1 biliyan ba. Su kuma a ciki sai suka ce wai guda huɗu an yi sama da biliyan 4. Hukumar da take bincike ta tura takarda, tana so ta ga yadda aka aiki. Aka yi team, suka zaga duka guda huɗu, suka gani, suka nemi record, aka ba su sama da shafi 200 na duk ayyuka. Suka ga duk yadda aka yi evaluation, suka duba, babu laifi ɗaya da suka gani. Sai suka ga kuɗin da aka yi ma kowanne bai kai duk miliyan 250 ba. Sai suka ce to ai kuɗin ma yayi kaɗan wannan da aka yi aikin. So su a wurinsu kuɗin ma ba zai iya aikin. Muka ce to an ce lowest responsive bidder ne. Mu da muka yi evaluating, kuɗin da zai aikin shine dubu miliyan 440 kowanne. Wanda suka yi bidding kuma sun kira miliyan 444 wani da biyar. To kaga ba za ka basu ka ba miliyan 250 ba, saboda su ne aka kira 'yan kwangila suka ce su ribar da suka ce ma bai wuce miliyan 3 ko miliyan 4 a shekara guda da suka yi aikin. Wani ma ya ce da ya san ribar kaɗan ne da ma bai yi ba. So da haka kuɗin ma kaɗan yayi. So da haka hasa kawai ni ko kira da ba su yi ba. Saboda me? Na gabu da wanda director ce kun ce kuna bincike, wallahi malam kai ba buga laifinka ko ƙwaya ɗaya ba. Aikin ma da muka gani mu yabo muka yi, saboda kuɗin ɗan kaɗan ne aka yi aikin, kuma aka yi aikin da nagarta. To shi yasa aiki na gwamnati in ka shiga sai ka san dokar. Ina minista kuma idan na ga an yi abin da ba daidai ba, ba ni nake ban taɓa ba da kwangila ba, don dokar ta ce ba ni da hurumi cikin yi. Tunda ba ni da hurumi, na kama hannuna na ce baki na alaikum. In suka yi abu banga na yi aiki da perm sec huɗu, ɗaya daga cikinsu shine kawai na samu matsala da bai da gaskiya, uku suna da kwatantawa bisa ga abin da na gani, abin da ya ɓoye Allah ne ya sani. Na ga wasu abubuwa, na ce ku kawo, tun da ni ne supervisor, na ga me kuka kashe kuɗi. Na yi reviewing, sai ya kawo. In ya saci kawo sai a kawo. Sai na dabara na ce, kai, wannan kashe kuɗin da ake yin nan kaɗan ne, zai wahala a ce haka ne. Sai na yi dabara na ce in kun san wata ba ku san wata ba. Sai na nemi CBN, na ce ku bani kuɗin ministry da perm sec ya ce sun kashe kaza da kaza, na yi comparing. Da aka kawo, sai na ga shi abin da yake ban daban, hakikanin abin da ke reflecting a account daban. Ashe canja takardun ake dan a kawo. Ina hada, na ce to wannan maganar babba ce. Sai na yi cover letter, na ce ga abin da aka yi a nan, ga abin da suka bani, hukuma kaza ku zo ku bincike su. Sai na mika, sai na koma gefe na yi shiru. Saboda in baka iya kama barawo ba, barawo sai ya zira ka. To dole sai ka iya aikin. Ko ɗanka ne ya yi rashin gaskiya ka zama lafiya, to kai reporting ɗinsa, ba ruwanka. Kuma in kana aiki, karka kuskura iyalinka ko ɗanka ko wani abokinka na kusa da kai ko wani father in-law nka ko wani abu ya shiga ƙarƙashin ka aiki. Karka bari, ka toshe. Saboda in an rasa yadda za a yi da kai, su za a yayi mu sai a hada da kai din. To in ka hana su, za ka yi bakin jini duka, amma lokacin da ka kammala za su ce alhamdulillah, mun gode Allah, ka gama da mutuncinka. So jinin bakin jinin temporary ne. Allah ta'ala shi samu wange lafiya wannan.